Assalamu alaikum Hausawa, albishirinku ga garaɓasa nan ta samu.
Za mu muku shi yanzu a taƙaice. Duk wani abu da mutum bai gane ba, za mu fito masa da shi, za mu baje a fili, kowa zai gane. Za ka gane yadda ake cire tsaki da tsakuwa, za ka gane abin da yake na gaske, za ka gane abin da yake wurin ne. Ko da dai cewa wasu suna yi mana hukunci irin na wasu. Bari mana wani
Duk tarin wannan al'umman, wasu ma suna can waje an kulle bakin gate saboda babu wurin ma da za su shigo. Wannan kaɗan kenan daga cikin al'umman da suka halarci wannan taro na JA Lifestyle a yau kuma a yanzu haka. Insha Allah ƙarshen wannan wata na watan ɗaya.
Idan ka ga wani abu ya faru ga wani abu.
Ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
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 Ba mu ɗora don mu sauke ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina.
Muna da shugabanni da dama a Najeriya, akwai Mustapha Fike, akwai Bin Malik. To yanzu za mu haɗa ku da Mustapha Fike domin jin gamsasshen bayani, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jamewa a cikin shirin Ja Lifestyle a wannan mako, mako na 15 kenan, wato a cikin shiri na episode 15 a cikin bayanin Ja Lifestyle da yake zo muku tare da ni Mustapha PK a wannan rana ta ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da rana ta 17 a cikin sabuwar shekarar a 2021, a shekarar Janairu, wato watan January kenan, a farkon wannan wata. To barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri, masu saurare, members da kuma leaders na Ja Lifestyle. Yau na an tayo muku gadan-gadan ba tare da ƙauƙautawa ba. Ha, barkanmu da sake jamewa. A alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa mun sake jamewa a wannan karo, a wannan mako kuma sannan mun zo da sinki sinkin bayanai da kuma sinki sinkin ƙarfafa gwiwa da kuma sinki sinkin wato annishuwa a cikin wannan tsari namu na Ja Lifestyle kenan. To kai tsaye a matakin farko abinda zan ɗauka shine cewa ina yi wa baƙi maraba da zuwa wannan sashe na Ja Lifestyle, wato dukkanin manyan bakinmu da Allah Ubangiji ya sanya suna da rabon antayowa da wantsalowa a wannan mako a cikin shirin Ja Lifestyle. To ina muku maraba sosai da sosai, domin kuwa kamar yadda na sha faɗa, dukkanin mai rabo Ubangiji baya rufe ƙofa face sai ya danno ya shigo, sannan ƙofar sai kuma a kulle ta. To saboda haka dukkanin wanda ya antayo cikin wannan tsari na Ja Lifestyle, to gaskiya muna masa san barka sosai da sosai. Masha Allah, Allah Ubangiji ya sanya yana da rabo sosai da sosai. To saboda haka za mu kwashe, sannan tare da shi kuma za mu ci gaba da amfanar shirin Ja Lifestyle. Saboda haka dukkanin wanda bai an tayo shirin wannan tsari na Ja Lifestyle ba, shi ma sai a yi ƙoƙari, ko ta sanadiyyar ka ne ko ta sanadiyya ta ne, shi ma mu je mu an tayo da shi a cikin tsarin Ja Lifestyle domin ya dinga gode mana, domin wannan shiri, wannan a tsari na Ja Lifestyle, dukkanin wanda ya an tayo sai ya tafi yana farin ciki, domin ya fara samun yaƙini cewa yana da rabon arziki. To insha Allah dukkanin mu za mu amfana sosai da sosai. A kai tsaye kamar yadda na sha faɗa, shirin Ja Lifestyle, ko in ce tsarin Ja Lifestyle, ba kuma ba ne fa face tsari na tallace-tallace na duniya, a wanda wannan kamfani ya karkatar da akalar tsarin shirye-shiryensa, wanda ya ɗauko shi ta hanyar social media platform. Ya ce ta nan ne zai dinga tallata a hajoji daban-daban na kamfanonuwa, kasancewar maƙudan kuɗaɗe da ake kwamushewa a wannan fanni kenan. Wannan kamfani ya ce dole na taimaki al'umma Ta hanyar da za a ba su financial income, wanda muke kira da financially free, wato 'yanci abin da ya shafi tattalin arziki kenan. A dukkanin bukatu da kake, to za ka sami damar cin masu da wannan kuɗi in ka kasance kai dan cikin Ja Lifestyle ne, kuma ka kasance ka gina team. Shi yasa dukkanin ɗan Ja Lifestyle ya tashi tsaye wajen gina team ɗinsa, domin Ja Lifestyle tana tafiya ne da tsarin gina team, ta hanyar da zaka zama leader, ta hanyar da zaka zamto kana kwamasar kuɗaɗe na gasken gaske, kana kwance akan gadonka. Mun sha gani da dama, sau da dama wasu lokutan sukan zo cewa ba kasuwa. To in babu kasuwa ɗin nan, mu ba sani ba, wato yan network, wato yan yanar an kabuti kenan, muna kwance akan gado kuma muna kwamushe salallan mu ta hanyar wannan fanni kenan na network. Mu inda ana so a hana mu samun kuɗi, to wato sai dai a katse network, kuma kun san katse network ba zai yi ba. To saboda haka ina ba da shawara ga kowa ya karkatar da akalar samun kuɗinsa zuwa ga yanar ankabuti tun a matakin farko, wato kafin mu je ko ina. Idan mutane aka fara wannan abu, aka zo ana rububi da rububi, kai ma fa za ka biyo cikin rububi rububi. Idan baka da ƙarfi, sai wani ya sa wuf ya hambuɗe ka, ka faɗi. Saboda haka baka da ƙarfin da zaka ja a cikin rububi. Saboda haka tun lokacin da ba a rububi, kai ma kai sauri ka an tayo sosai a yi da kai. Wannan shine abin da na sha faɗa kuma nake faɗa kenan. Kuma target ɗin Ja Lifestyle da muka sha faɗa cewa wannan kamfani na Ja Lifestyle da yake shirin ya haɗa mutane miliyan 3 akan platform ɗinsa, wannan ba don komai ba sai dan mu ne, sai dan cewa in aka haɗa mutane miliyan 3, zai kasance wannan kamfani, kowane kamfani yana ji da wannan kamfani ta hanyar da zai dinga bashi tallace-tallace, da zai dinga tallata hajoji, kuma yana samun kuɗi. Saboda haka kamfanin yana ba mu kuɗi kenan, muna kusan raba daidai ko kuma muna kashi da kashi a yawwa tare da shi. To wannan shine kai tsaye a wannan tsarin Ja Lifestyle kenan, mission, wato manufa ta kamfanin Ja Lifestyle. Kuma idan aka zo aka haɗa wannan miliyan 3, zai kasance Ja Lifestyle yana ɗaya daga cikin kamfanonuwa guda 20 a doron duniya da suke, ko kamfanin mota ne, ko kamfanin babur ne, ko kamfanin takalmi, ko na waya, ko na agogo, ko kamfanin kwamfuta ne, ko kamfanin a platform ne na social media. To wannan kamfani na Ja Lifestyle face sai ya zo ɗaya daga cikin kamfanonuwa 20 a doron duniya da suka shahara kuma suke da ƙarfi, saboda wannan kamfani ya haɗa mutane miliyan 3. To ashe kenan ba ƙaramin alkhairi ba ne kasancewar mu a cikin kamfanin Ja Lifestyle a matakin farko a haɗa wannan da mu, kuma gashi nan muna ta samun gajiya. To wannan shine. Saboda haka idan Ubangiji ya sa mun waye, kanmu ya waye da wannan tsarin na.